يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي، يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي، وإلى موائد جود مولاك اضرعي. يا نفس إن لم تظفري.
الحمد لله على إحسانه وفضله وكرمه ومنه وتوفيقه، والصلاة والسلام على أشرف خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين. Masu ganinmu da sauraronmu da bibiyanmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ta cikin wannan shiri namu na Manzan Rahama. Yau za mu tashi darasi na shida, inda muke ƙoƙarin fito da halaye na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yadda za mu yi koyi da shi a aikace. Ba maganin surutu ba ne, ina son sa, ina ƙaunarsa, ina masa waƙa, ina masa yabo, duk abu ne mai kyau. Amma kana koyi da shi, aƙidar ka irin tasa ce, ibadar ka irin da shi kake koyi, halayensa irin nasa ka kwaikwaya, sannan mu'amalarka da mutane haka annabi ya yi mu'amala da mutane. A nan ne yabonmu da da'awanmu da ƙaunanmu za ta bayyana ta gaskiya ko ba ta gaskiya ba. Domin dai ƙauna wajibi ne mu so manzon Allah, wajibi ne mu girmama manzon Allah, wajibi ne mu gaskata dukkan labaran da manzon Allah ya bamu, wajibi ne kuma mu koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a aƙidanmu da ibadanmu da mu'amalarmu da halayenmu. Kuma wannan musulunci muke so mu zo da shi a aikace. Abin nan da muka yi imani da shi, muka yadda da shi, muka gasgata shi, to mu aikata shi. Kuma aikatawar ita ce za ta nuna irin yadda abin ya yi tasiri a tare da mu. Haka muna bayyana gurare da ya kamata kafin mu shiga kai tsaye mu'amalolin Annabi sallallahu alaihi wasallama, muke bayyana gurare ɗaya bayan ɗaya da ya kamata mu koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, inda muka tsaya a darasinmu na biyar. Yau za mu tashi darasi na shida a kan wato wannan ɓangare na manzan rahama sallallahu alaihi wasallam. Mun ci Annabi sallallahu alaihi wasallama mai tsoron Allah ne, mai girmama Allah ne, mai ƙaunar Allah ne sallallahu alaihi wasallama fiye da kowa. Shi yafi kowa son Allah kuma Allah ya fi son sa fiye da kowa. Shi yafi kowa girmama Allah kuma Allah ya fi girmama shi fiye da kowa. Shi yafi kowa kusanci da Allah kuma Allah ya fi kowa kusanci da shi, saboda girman da Allah ta'ala ya bashi da matsayin da Allah ya bashi da shi. Kuma wato shi ne mafi girman masu bautawa Allah. Ya san girman Allah, yana bautawa Allah, shi ne mafi girma a cikin bayin Allah. So da haka bawan Allah ne mai girman gaske a wajen Allah. Yana yin abin da Allah ya sa shi, don haka shi ma Allah yana masa abin da yake so, saboda yana yin abin da Allah yake so, sai Allah yake masa abin da yake so. Daman kai wa Allah abin da yake so sai maka abin da kake so, amma an kai abin da kai kake so ba wanda Allah yake so ba, shi ma Allah sai maka abin da yake so, ba dole kuma shi kake so ba. To shine wannan Mutarrif ya ruwaito mu daga babansa cewa na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana yin sallah, kana jiyo wani gunji a cikinsa kamar irin gunjin da injin niƙa yake yi saboda kuka. Wato ya san girman Allah. Abu Dawud ya rawaito wannan hadisi mai lamba ta 904, kuma Sheikh Albani ya inganta shi. To me za mu koya daga wannan? Cewa mafi yawa mutane idan suka girma ko suka yi karatu ko suka yi ilimi, sai su kai wani ɓangare na kwanciyar hankali da nutsuwan su kamar ba komai ma. Kawai ai ni malam ne, na karantar, ni mai arziki ne, na gina rijiyoyi, na yi masallatai, na yi makarantu, ni mai mulki ne, na yi adalci. Saboda haka sai dinga takama da wannan aikin nasa. Sai kaga babu wani alaman tawadu'u a tare da shi, babu wani alaman tsoro na gamuwa da Allah tare da shi. Yana ga kamar ma kawai aljannan nan ya ma riga ya siya, ya biya, an bashi lasin ya riƙe a hannunsa ko an bashi rasit, kawai lokaci yake jira kawai a buɗe masa ya shiga, sai ka ce tasa. To wai kai ka isa ma ka biya Allah akan abin da ya maka? Ai ba wanda zai shiga aljanna Allah sai da rahamar Allah.
In wannan aikin namu ne, aikin guda nawa ne? Kuma aikin wanne aka yi da tsoron Allah, wanne aka yi akan sunna, wanne aka yi da ikhlasi, kuma ƙwaya nawa ne? In ka duba ni'imar da Allah ya maka. Saboda haka mu dai muna roƙon Allah ya sa mu aljanna da rahamarsa ba don aikinmu ba. Hakanan Abdullahi dan Abbas ya ruwaito daga Sayyidina Abubakar. Ya ce, ya Rasulallah, na ga kayi furfura, furfura ta fito ma. Sai annabi ya ce, shayyabatni hudun wal waqi'atu wal mursalatu. Waɗannan surori su ne suka sa ni na yi furfura. Suratul mursalat da suratul waqi'a da suratul hud da amma yatasaalun da iza shamsu kuwirat. Waɗannan surori da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya lissafa, idan ka buɗe waɗannan surori kana karantawa, suratul hud zaka ga magana ake akan girman Allah da makoma. In ka duba suratul waqi'a, magana ake suranta alkiyama da kashe-kashen mutane a ciki. In ka ɗauki suratul mursalat, zaka ga ashi ma dai bayanin ne. In ka ɗauki amma ya tasaalun, har da wasu hujjoji da dalilai guda 9 da Allah ya tabbatar akan wato cewa zai tashi waɗanda suka mutu, da maganan wuta ita ma da aljanna da makoma. Sannan ka ɗauki suratu iza shamsu kuwirat, dama alkiyama ce kawai a fili ga ta nan ƙarara. To ya ce waɗannan surori kenan kaga ba karatu kawai yake yana wucewa, karatu ne tare da tadabburi. Dama malamai suka ce alƙur'ani ka kalle shi ta ɓangare guda 5. Na farko, ka dinga saurarensa. Sai suka kawo ayar da Allah ya ce idan ana karanta alƙur'ani suna saurare. Wai za ƙuri alƙur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Kaga wannan aya ta yi kira zuwa ga in ana karanta alƙur'ani mu kasance a hali biyu. Fastami'u lahu wa ansitu, ku saurara kuma ku yi shiru. Sannan sai cikin suratul baqara kuma wata aya ta ce allazina atainahumul kitaba yatalunahu haqqa tilawatihi. Daga cikin ma'anonin tilawa akwai bin sa, daga cikin ma'anonin tilawa akwai karantawa. Kenan mataki na biyu shine bayan kana saurare kuma ka dinga karantawa. To sai mataki na uku shine haddacewa. Bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladzina utul ilm. Ayoyi ne bayyanannu a cikin zukatan ma'abuta ilimi, ma'ana sun haddace shi kenan. Kaga kenan waccan aya ta yi kira zuwa ga sauraron Alƙur'ani, waccan ta yi kira zuwa ga karanta Ƙur'ani, wannan ta yi kira zuwa ga haddace Alƙur'ani. To sai kuma ta gaba ta yi kira zuwa ga tadabburi. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wal yatazakkara ulul albab. Saboda haka wannan littafi ne da muka saukan maka don su tadabburi, ma'ana su dinga bin ma'anoni suna bin fassara. Ba kawai kai ta tilawa ba ka tsayawa kana ga wai to me aka ce anan, me ake nufi anan, in na haɗa nan da na can me yake fitowa, wace irin natija ko sakamako ko ya zan gane wannan abun ba. To ka dinga tadabburi. Sannan sai na biyar, allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu, wato shine aiki. Kaga su ne matakai guda biyar: sauraron Alƙur'ani, karanta Alƙur'ani, haddace Alƙur'ani, bin ma'anoni da fassara Alƙur'ani da tadabburi, sannan kuma aiki da Alƙur'ani. To da haka Annabi sallallahu alaihi wasallama karatunsa irin wannan ne. Da haka masu karatun Ƙur'ani ba wai ka sauka ka dawo ka sauka ka dawo ba. A'a, ka ɗauki wata sura ka je ka sa ta gaba, ka bi tafsirai kamar guda 10, ka sake binta, ka sake aunawa, ka sake dubawa, ka kalli ma'anoninta, ka kalli abin da take koyarwa, ka ne kana aunawa da rayuwarka da kuma rayuwar da kake ciki ko kuma irin halin da kake ciki. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama abun koyi ne a cikin gudun duniya da kuma yadda yake yin baya-baya da duk wani abin da zai ɗauke hankali akan wannan harka ta duniya. Misali shine Sayyidina Umar ya shiga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya same shi a kwance akan wata tabarmar kaba, kuma wato ya kuma tada kai da wani fulo wanda aka yi shi da fata, sannan cushensa abin da aka cusa a ciki wato an sa kaba ne, irin dai irin wannan katifar rimi da ake da katifar ciyawa. Katifa ce kawai za a ɗinka ta, amma ciyawa za a sa, ƙaiƙayi za a sa a ciki, shine a matsayin abin da za a kwanta a kai. To irin wannan ya gani, kuma ya ga wato yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwanciyarsa ba ruwansa, ba abin da ya dame shi.
Sannan kuma gashi ma a fatan ma wato wacce ya tada kai da ta ko je mai ta ba ai ba. Umar ya ce da na duba sai na gama ga tabarman nan ta masa shati ta fi fito a jikinsa inda ya kwanta, tabarmar duk ta yi alama haka a jikinsa sallallahu alaihi wasallam. Ya ce kawai sai na fashe da kuka. Sai manzo Allah ya kalle ni ya ce kukan me kake yi kuma? Na ce ya Rasulallah, ga sarkin Kisra, ga sarki Kaisara, jibi daɗin da suke ciki da irin yadda ake musu mulki. Amma kai kana manzon Allah wanda babu kamaka. Sai manzo Allah ya ce Umar, ba ka yarda su samu duniya mu mu samu lahira ba? Ai mu ba nan ne gurin zaman mu ba. Mu ba nan ne ƙarshen rayuwa, su nan ne ƙarshe, wannan kaɗai suka imani da ita, da haka suka damu da ita, suka damu da gyara ta, suka damu da kula da ita, suke ta rigingimu da kashe-kashe da fitintunu, jin mulki da makirce-makirce da ƙulle-ƙulle da duk a samu duniya. Saboda nan suka kawai yadda da shi, muka da muka yadda da lahira, shi za a same mu a cikin wannan. Kuma tare da haka yana ƙara ƙarfafa sahabbansa akan su yi taka tsantsan da duniya, ba wai kar su nemi duniya ko kar su tara duniya ba, a'a, kada duniya ta raba ka da Allah, kada kuɗi ya raba ka da Allah, kada mulki ya raba ka da Allah, kada karatu ya raba ka da Allah. Akwai masu kuɗi, ai hamshaƙan masu kuɗi a cikin sahabbai, amma kuɗin nasu bai hana su yin duk abin da Allah ya ce ba. Haka nan akwai hamshaƙan 'yan kasuwa da masu juya miliyoyi da biliyoyin kuɗi, amma kuma za ka ga cewa imaninsu wancan kuɗin bai musu tasiri ya raba su da Allah ba. To irin wannan wato rayuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗora sahabbansa ya gina su akai. Haka nan muka duba ɓangaren tabbatuwa akan daidai tare da yaƙini da alƙawarin Allah da sakin jiki cewa abin da Allah ya faɗa haka ne, shine zai faru. Imam Bukhari da Muslim sun rawaito mana hadisi daga Bara yake cewa wani mutum ya taɓa ce masa, ya kai Aba Umara, an ce kun gudu a yaƙin Hunain. Ice wallahi dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi bai gudu ba. Ice mafi gaggawa mutane ne farko na farko farkon su ne suka juya da lokacin da aka dinga musu ruwan kibau daga kabilan Hawazin. Ice amma Annabi sallallahu alaihi wasallama yana kan alfadararsa wata fara, Abu Sufyan yana riƙe da linzaminta, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana tsaye cak a inda yake, yana cewa alan a nan nabiyyu la kadhib ana ibnu Abdul Muttalib. Yana cewa ni ne annabi ba da ƙarya ba, ni ne ɗan Abdul Muttalibi. Annabi yana tsaye inda yake bai koyi gezau ba, sallallahu alaihi wasallama ya tabbata inda yake. To kaga wannan shine ƙarshen yaƙini cewa ko nasara ta taho ko rashin nasara ta taho, ka tsaya akan abin da kake. Domin abin da ake so dama ba wai mutuwa ko rayuwa ce take da mahimmanci ko take da rashin mahimmanci ba, shine akan me ka rayu, akan me ka mutu. Dama dole kowa dole zai mutu, duk wani mai rayuwa sai ya mutu. To amma a me ka rayu, a me ka mutu. Akwai kyakkyawan rayuwa, akwai kyakkyawan mutuwa. Akwai mummunan rayuwa, akwai mummunan mutuwa. Akwai kyakkyawan rayuwa wacce take kuma da wuya a samu mummunan mutuwa. Akwai kuma mummunan rayuwa wanda take haifar da mummunan mutuwa, ko kuma a samu rahama Allah a samu kyakkyawan mutuwa. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam abun koyi ne abin a wajen ɓangaren haƙuri da mutane da kuma rangwame ga waɗanda suka yi ba daidai ba, kamar yadda muka karanta a baya. Kuma an zo da siffa Annabi sallallahu alaihi wasallam, mutum ba mai kaushin hali ba ne, ba mai kausasawa ba ne, ba mai kwarmato ba ne da hayaniya ba, sannan baya saka mummuna da mummuna, yana yin rangwame, yana yin afuwa, yana kau da kai sallallahu alaihi wasallama, kamar da ya zo a hadisin Bukhari mai lamba ta 2125 daga hadisin Abdullahi dan Amr bin al-As. Kun ga wannan abin koyi ne a nan ɓangaren wanda ya kamata a ce mu ma mu yi ƙoƙari mu koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sannan kada ɓangaren yawan istighfari da yawan ambaton Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallama shine jagaba na masu ambaton Allah da masu zikiri. Abu Hurairah ta Allah ya ƙara masa yarda ya rawaito mana a hadisi wanda Imam Bukhari ya fitar mai lamba ta 6307, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wallahi nakan nemi gafara Allah in tuba zuwa gare shi a rana fiye da sau 70. Ya ce astaghfirullah wa atubu ilai.
Ko astaghfirullah al-azim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilai. Ko ya ce Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahadika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Ko ya ce rabbi ghfir li wa tub alayya innaka anta tawwabur rahim. Ko astaghfirullah wa atubu ilai. Ko rabbi inni zalamtu nafsi zulman kathiran wa la yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li maghfiratan min indika warhamni innaka antal ghafurur rahim. Da sauran waɗannan zikirori na istighfari da sigoginsu daban-daban da aka rawaito manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyawa al'ummansa da sahabbansa, wanda ke nuna tawazu'u na Annabi sallallahu alaihi wasallam, cewa gashi ba saban Allah yake yi ba kuma ba yi zai yi ba, amma kuma kullum a cikin neman gafara Allah yake, wanda yin hakan kankan da kai ne da kuma nuna ibada da kuma cewa mutum fa yana nan a bawansa na Allah, da haka har yanzu yana neman Allah ta'ala ya shiga lamarinsa. Sannan abin koyi ne shi a cikin ibada, yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yin ibada, shi da yake da tabbas amma ya fi kowa ibada. Mu yanzu gashi ba tabbas ɗin muka samu ba, amma muna da hali biyu marasa kyau. Halin farko shine sa rai a cikin samun rahama tare da kuma tsayawa a cikin saɓo. Sannan da kuma taƙama da in mun yi ibada mu dinga taƙama da ita. Idan mutum ya yi ibada ya dinga ba da labarin ta kenan, yana taƙama ya yi. In kuma ya saɓo baya ganin girman saɓon, baya ba da wato ganin girman ibada ya ƙanƙanuwa da kuma ganin girman ƙanƙanta saɓo babba. Wato ka yi saɓo babba amma a gurinka ka ɗauke shi ɗan ƙarami, sannan ka yi ibada ‘yar ƙarama kuma ka dinga kuzuzuta ta kana ganin girmanta. Saboda haka wannan sai ya sa ka shagala, ba za ma ka kalli ni'imar da Allah ya maka ba, ba za ka kalli kasawarka ba, ba za ka kalli kai waye ba, sai ka dinga ba ka kallon me Allah yake maka, kawai kana kallon me kake wa Allah. To me kake wa Allah? To wannan yasa Nana Aisha take gaya mana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance kan yi tsayuwar dare har kafarsa ta kan faffashe ta kukumbura saboda dadewa a tsaye. Nana Aisha ta ce, ya kake aikata haka ya Rasulallah? Bayan hakika Allah ya gafarta maka abin da ya gabata da kuma abin da ya jinkirta. To wace amsa Annabi zai ta ce, afala akunu abdan shakura? Yanzu in mu ne aka ce maka ai an maka gafara, an yafe maka, ga ma satifiket ɗinka ko lasisinka na aljanna. Sai mutum ya je ya kwance su ce, to jama'a sai ku ci gaba da sallah, ku ci gaba da azumi, ku ci gaba da zakka da haji, mu dai kan mun riga mun tsallake. Ka tsallake, ka tsallake me? To shi da aka ce an masan sai kuma ya ƙara dagewa wajen ibada, saboda ya san Allah, cewa godewa Allah ba wata hanya da zaka godewa Allah irin ka tashi ka yi abin da ya sa ka, sannan kuma ka yi abin da ya kamata. To wannan shine abin da ake nema ga mutumin da ya san Allah, ya ƙara ƙanƙame abin da Allah yake so. Sannan muka kalli ɓangaren yawan zikiri, ai Annabi shine sayyidu zakiri na rayuwarsa gaba ɗaya zikiri ce. In zai shiga gida akwai zikiri da addu'an da yake yi, in zai fito akwai zikiri da addu'an da yake yi, in zai kwanta akwai zikiri da addu'o'in da yake yi, in ya tashi akwai zikiri da addu'o'in da yake yi, in zai shiga masallaci akwai zikiri da addu'o'in da yake yi, in ya fito akwai zikiri da addu'o'in, in zai ci abinci, in ya gama cin abinci, kai kowace munasaba, hatta wajen kwanciya da iyali akwai zikiri da addu'an da ake. Shiga ban ɗaki da fitowa, duka rayuwar gaba ɗayanta zikiri ce, ko me za akwai zikirinsa. Saboda haka shine sayyidu zakirina. Duk mai son ya zama zakiru na gaskiya to ya kalli manzon Allah, ya kalli rayuwar Annabi ta ɓangaren zikiri. Nan ne zai ga zikiri wato tare da nutsuwa, zai ga zikiri tare da sunna, zikiri tare da ibada, zikiri kuma daga wanda aka koya daga wanda ya fi kowa iya zikiri. Wato wannan shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam abin koyi ne a cikin sallarsa da azuminsa da zamantakewarsa da iyali. Mu dubi hadisin Anas mana na wasu mutane guda uku da suka zo gidajen matan Annabi sallallahu alaihi wasallama suna tambayan yaya manzon Allah yake gudanar ko yake gabatar da ibada. Da aka ba su labari sai suka ga kamar ta yi kaɗan, ka annahum taqaluha, Suka ɗauke ta a matsayin ‘yar kaɗan, wato suna ga ai wannan ibada ta yi kaɗan. Suka ce to ina mu ina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan an masa gafaran abin da ya gabata da abin da ya jinkirta, wataƙila shi yasa yake ibada kaɗan, mu kam ai sai mun ƙara, sai mun yawaita. To ka ji fa wata irin shawara da suka yanke wa kansu, cewa wai suna ga kamar ibada annabi, duk ibadan nan da muke ta faɗa annabi yana yi, su a gurin su ‘yar kaɗan ce, ya kamata su su fito da wani tsarin nasu daban. Sai ɗaya ce amma ni yanzu zan ɗauki sallah har abada, ba zan ƙara bacci da daddare ba, kullum ka same ni sallah nake yi. Ɗan ya ce ni kuma zan yi azumin dindindin, kullum azumi nake yi, in farilla zo ne na farilla, in babu in ta nafila, ba wai Litinin da Alhamis kawai ba, a kullum ka same shi yana azumi. Ɗan ya ce ni kuma zan nisanci mata, ba zan aure ba, zan je in shagala da ibada. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo gurin su, ya ce ku ne kuke cewa kaza kaza, wato labarin har ya bazu cewa ga wasu sahabbai can guda uku kowa ya kafa ɗari ƙasa. Wancan ya kafa tasa a matsayin cewa sallah kawai za a dinga yi da daddare, ba maganan komai, ba maganan bacci. Wancan kuma ya kafa tasa cewa azumi za a yi ta yi kullum. Wancan kuma ya kafa tasa cewa ba magana aure. Sai manzo Allah ya same su ya ce ku ne kuka ce za ku kai kace kaza kace kaza. Ya ce to wallahi ku shina ni dai na fi ku tsoron Allah, na fi ku kuma kiyaye abin da Allah yake so. Tare da haka ina yin azumin kuma ina shan ruwa, ba kullum nake azumi ba. Ina yin sallah ina bacci, in sallah in bacci. Sannan ina auren mata. Wanda ya saɓawa sunnata ko wanda ya kyamaci sunnata baya tare da ni. Wannan hadisi Imam Bukhari ya toshi mai lamba ta 563 da Muslim mai lamba ta 1401 da sauran kuma masu tafai da suka fidda shi. Me za mu koya daga wannan hadisi shine yadda annabi ya taka ma wasu daga cikin sahabbansa birki, saboda suna so su ɗauko wani abu da zai zo ya wahalar da al'umma, cewa ka daina yin bacci da daddare in jiwa, kai sallah kai bacci, ka haɗa biyun. In kai bacci ka ƙarfafawa gangar jikinka ta samu wato hutu, in kai sallah ka ƙarfafa ma ruhinka ya samu ƙarfi. Hakanan idan kuma wato ka yi azumi, ranar da ka yi azumi ka ƙarfafa wa ruhinka. Haka ranar da kuma ya zama ba ka yi azumi ba ka ƙarfafa gangar jikinka. Hakanan kuma kana da aure, shi ma zama da aure da zama da iyalin wani nau'i ne na ibada da kuma da zamantakewa. Saboda haka matar tana amfanuwa da auren, kai kana amfanuwa da auren, kuma ta wannan hanya Allah sai azurta ku da wata zuriya da dukkan ku za ku amfana, musulunci ya amfana, al'umma ta amfana. Saboda haka babu wani dalili da mutum zai je ɗauko cewa wai a musulunci sai dai a yi ta sallah ko a yi ta azumi ko kuma a ƙi yin aure. Da haka annabi ya gyara musu zama ya ce to ni dai za a yi koyi da ni, in dai tsoron Allah kake ji baka kamo ni ba, in kiyaye dokar Allah kake so ko kai abin da Allah zai so ka baka kai ni ba, to amma ni ina har haɗa biyu biyu, ku ko gashi kun ce ba za ku yi ɗaya daga ciki ba. Kai da kace sallah za ka yi ta yi, to ni ina yin sallah kuma ina bacci. Kaga in kai ta bacci ba kai sallah ba, ba kai koyi da ni ba. In kai ta sallah ba kai bacci ba, ba kai koyi da ni ba. Wanda ya ta yin sallah babu bacci kwata-kwata, wannan ya wuce gona da iri. Wanda ya ta yin bacci kwata-kwata a darensa ba sallah, wannan ya kasa gona da iri. To waye da ya ce da sunna wanda zai yi bacci ya kuma yi sallah. Sannan wanda yake azumi kullum titir, shi ma bai koyi da sunna ba, saboda ba kullum annabi titir yake azumi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana wani azumin zaka ga so ɗaya ake yin sa a shekara, kamar azumin Arfa da azumin Tasu'a da azumin Ashura da sittan Shawwal, so ɗaya a shekara, in ya wuce sai wata shekarar. Wani kuma a wata-wata ake yi, kamar azumin 13, 14, 15. Wani so ɗaya ake a sati, kamar na Litinin da Alhamis. Wani duk bayan kwana ɗaya, kamar azumin Annabi Dauda. Amma babu a musulunci kai ta yin in ba Ramadana ba, ka ɗauki wata guda ka jera kana azumi, ka ce wa annabi ne kake koyi da shi. Ko a cikin Sha'abana da aka ce annabi yana kusan azumtarsa gaba ɗaya, aka ce yana ɗan rage dai wasu kwanakin, yana dai da yawa ne, shi yasa ya zo da siffar kamar ya yi shi gaba ɗaya. Kun ga wannan shine abin koyi dangane ga wannan. Da haka annabi sallallahu alaihi wasallam taka wancan birki, ya kuma taka ma shi ma mai yin wanda ya ce ba zai aure ba.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ni ina haɗa ukun gaba ɗaya. Saboda haka famar ragiba an sunnati falaysa minni, wanda ya bar tafarki na ya kama tafarkin da ba nawa ba, to wannan falaysa minni. Hanya Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma shine addini miƙaƙƙe mai sauƙi wanda yake wato ba a cakuɗa shi da wannan ba. Haka Annabi abin koyi ne a cikin hajjinsa, yadda Annabi ya haji ba wahala, ba kunci, ba takurawa, da ya yadda amsa tambayoyin mutane, ya ce huzu anni manasikakum, ku karɓi aikin hajjinku daga gare ni. Haka an ka dubi yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cin abinci, da yadda Annabi yake shan ruwa, da yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake bacci, da yadda Annabi yake farkawa, ka kalli yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake magana, da yadda Annabi yake shiru, da yadda Annabi yake dariya, da yadda yake murmushi, kai har da yake yin kuka sallallahu alaihi wasallama in a gurin da ya kamata a yi kuka din. Kamar lokacin da Abdullahi dan Mas'ud ya karanta Suratul Nisa, sai ga Annabi sallallahu alaihi wasallama yana hawaye. Haka lokacin da Usman bin Maz'un ya rasu, ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi hawaye. Haka lokacin da rana ta yi kusufi, an ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi hawaye. Lokacin da ake salatul kusufi, haka lokacin da ya zauna a cikin kabarin ɗaya daga cikin ƴaƴansa mata da ta rasu, nan ma an ga Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi hawaye. Haka lokacin da ɗansa Ibrahim ya rasu, nan ma an ga yayi hawaye, ya ce ido yana hawaye saboda rahama, sannan zuciya takan ji zafi, amma ba za mu faɗi wani abu da zai saba Allah ba. Sannan an ga Annabi sallallahu alaihi wasallama yana murmushi, yana yin dariya a lokacin da ya kamata a yi sallallahu alaihi wasallama. Wannan ita ce rayuwa mai cike da ban al'ajibi da ban wato koyi da kuma ban ƙaye a cikin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Nan za mu tsaya, sai kuma a shirinmu na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
حاشاك أن يبقى هشيما مربعي.